وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ما سكلم da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na fatawa, a inda kuke turo mana tambayoyi nau'i daban-daban nan gidan talabijin na Wisal Hausa TV. Malamai kuma suke amsa mana tambayoyin nan, wanda Allah da ikonsa har ila yau dai mun sake gayyato muku Sheikh Abubakar Muhammad Muktar don amsa tambayoyinku. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wassalamu rahmatullah.
Alhamdulillahi, ba tare da ɓata lokaci ba, malam, ga tambayoyi nan dama waɗansu sun yi mana kwante saboda ƙurewar lokaci. Allah ya taimake mu. A tambaya ta farko daga Hakimi Kiridam, ya ce, assalamu alaikum malam, idan mutum ya yi niyyar wankan janaba zai iya fadawa kogi ya yi wankansa?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Wankan janaba muna da siffofi guda biyu.
Na'am.
Akwai siffatul fadila, akwai siffatul ijza.
Na'am.
Wato akwai siffan da ita aka fi so.
Na'am.
Akwai kuma siffan da in kai yayi, amma sai dai lada mai yawa ya wuce ka.
Na'am. Ayya.
Siffatul fadila shine kai wankan janabanka irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wato idan ka zo ka fara da tsarki, sai kuma ka yi alwala, cikakkiyar alwala. Sannan sai ka tsoma ruwa a hannunka, baka danƙo komai ba, sai ka murza kanka sau uku.
Na'am.
Sannan sai ka murza kanka, sai ka wanke kanka sau uku. Idan ka wanke kanka sau uku, sai ka ɗebi ruwa ka zuba a jikinka daga sama ka yi ƙasa, ka fara da ɓangaren dama, ka ƙare da ɓangaren hagu.
Na'am. Na'am.
Idan kai haka ko ina jikinka ya taɓa ruwa, to wannan ita siffan aka fi so. Akwai kuma siffan da za ka yi wankanka kamar yadda kake wankan al'ada.
Na'am.
Niyya ne kawai bambancinsa da wanka na al'ada. Wato irin wankan da ka saba yi saboda sanyi ko zafi, ai saboda zafi ko tsafta. Kawai kai niyyar wankan janaba sai ka kwara wa jikinka ruwa gaba ɗaya. Ko kuma kana da shawa a gidanka, sai ka yi niyyar wankan janaba a zuciyanka, sai ka buɗe shawa sai gaba ɗaya ta jiƙa ka, ko ina jikinka ya samu ruwa. Wankan janaban ka yayi. Ko kuma kamar yadda mai tambaya yi, ka yi niyyar wankan janaba ka je ka shiga cikin kogi ka nitse ka fito. In ka shiga ka nitse ka fito, wankan janaban ka yayi.
Na'am.
Amma da za ka yi shi dalla-dalla yadda muka siffanta maka da farkon nan, da haka ya fi lada.
Na'am. Na'am.
So da haka kenan wankan janaba abin da yake wajibi ka samu ruwa mai tsarki ka jiƙa jikinka gaba ɗaya da niyyar wankan janaba.
Na'am.
In kai haka ka sauke ainihin wajibi, duk ibadan da ka yi su sallah da sauransu su ka yi su a muhallinsu, ma'ana bayan ka tsaftace jikinka.
Na'am. Allah ya saka alheri.
Amin, amin.
Daga Awwal ya ce, assalamu alaikum malam, sujjada ana yi ne kawai lokacin sallah ko za ka iya yi don addu'a ko girmama Allah?
To sujjada dai wuraren da ake sujjada shari'a ta riga ta ƙayyade su.
Na'am.
Daga cikin wuraren sujjada akwai sallah ɗin kamar yadda ka faɗa. Kowace raka'a tana da sujjada guda biyu.
Mm. Mm.
Kuma za ka roƙi Allah, girmama Allah ne da ƙasƙantar da kai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za ka yi addu'a a ciki ga tasbihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Sannan bayan nan akwai sujjadan Alƙur'ani. Idan mutum ya karanta Alƙur'ani akwai wasu wurare da aka yi alama inda ake yin sujjada. Nan ma mutum zai kafa goshinsa a ƙasa ya yi zikirin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zo a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Na'am.
Idan yayi haka yayi.
Sannan akwai sujjada ta wato rafkanuwa a sallah. Mutum ya yi sallah sai ya bar wani abu na sunna mai ƙarfi ɗaya, kamar bayyanawa ko sirrantawa, ko sunnoni kamar biyu ko uku, kamar barin sura da sirranta ta da tsayuwa don karatun sura da makamantan irin wannan.
Mm. Mm.
Kamar sunna biyu marasa ƙarfi ko sunna ɗaya mai ƙarfi, za ka yi sujjada rafkanuwa, sujjada guda biyu, wanda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su idan ya yi rafkanuwa.
Na'am. Assalam. Na'am.
Sannan kafin ka sallame ko bayan ka sallame, gwargwadon irin rafkanuwan da ka yi.
Mm.
Sannan akwai sujudu shukur, wani abun farin ciki ya same ka sai ka faɗi kai sujjada. Ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sunnansa, in wani abu farin ciki ya same shi, aka bashi labari ko ya tura runduna sun yi ci galba akan kafurai, sai ya faɗi ya sujjada ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
To wayannan su ne sujjadun da muke da su a ainihin wato shari'a: sujjada a sallah, sujjadan rafkanuwa, sujjadan karatun alkur'ani, sujjada na godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Amma haka kawai ka faɗi kai sujjada ba irin in ba yanda ya zo a sunna ba, wannan kan mu ba mu da shi.
Na'am.
Dai wasu daban sukan yi, kaman wasu aƙidu, kamar aƙidun Shi'a, akwai wata sujjada da suke bayan sallah wanda ba mu san aina suka ainihin samo ta ba.
Mm. Mm. Mm.
To ka tsaya dai inda shari'a ta tsai da kai, inda aka ce wato ainihin kai sujjada ka yi, inda kuma shari'a bata ce ka yi ba, ka ci gaba da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da wasu ibadun daban wanda ba wannan ba.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi. Malam, ina tare da mijina yau ina neman shekaru 3 cikin addinin musulunci. Baya son yin sallah, ni kuma ya shigar da ni islamiyya ya gagara. Shi kuma bai koya min addini ba. Yaya zan yi?
To wannan nasiha za a yi masa. Baya yin sallah, ai kaga babbar matsala ne.
Mm.
Bai ma damu da addinin ba, shi yasa bai damu ya koya mata ba ko ya bari wani ya koya mata.
Eh, sosai.
To wannan miji yana buƙatar nasiha ne, a yi masa nasiha cewa ya kula da addininsa, ya kula da sallah, ya tsaya ya fahimtar da matarsa addini.
Mm.
In ba zai iya fahimtar da ita ba, ya bata ta je makaranta ta fahimta.
Mm.
Idan ya ƙi ya yadda, to za a ɗauki kowane irin wato hukunci, musamman na maganan ba ta sallan nan, ai baya sallan nan. Ko shakka babu mama ba da shawarar mace ta ci gaba da zama da mijin da baya sallah.
Mm.
Domin sallah ginshiƙi ne wato na addinin musulunci, shine babban alama na cewa mutum musulmi ne. Kuma duk mutumin da baya sallah, kowane irin sabon Allah zai iya yi. Shi yasa Sayyidina Umar a zamanin khalifancinsa yake rubuta wa gwamnoninsa wasiƙa, sai ya tura musu, sai ya ce: inna ahamma amrikum indi as-salah, faman hafizaha fa huwa bima siwaha ahfaz, wa man dayya'aha fa huwa bima siwaha adya'u.
Mm.
Sai ce mafi mahimmancin abin da nake son ku kula da shi a cikin talakawa na shine sallah. Ku tabbatar da talakawa suna sallah.
Mm.
Wanda ya kiyaye sallah zai iya kiyaye sauran dokoki na addinin musulunci.
Haka dai.
Wanda kuma bai tsare sallah ba, to sauran dokokin ma bai zai iya tsare su ba.
Haka dai.
Saboda haka sallah babban al'amari ne. Saboda haka yana buƙatan wa'azi da nasiha akan maganan wato ainihin ya riƙe addininsa. In bai riƙo da addininsa ba kuma, ba ma ba da shawarar mace ta ci gaba da zama da wanda baya sallah, saboda wasu malamai sun tafi cewa kwata-kwata ma shi ba musulmi ba ne gaba ɗaya.
Subhanallah.
Allah ya sauwaƙe.
Amin ya rabbal alamin. Daga Kubra Baba ta ce assalamu alaikum malam, na yi rantsuwa akan wani yaro cewa shi ne ya ɗaukan mini kuɗi, saboda kowa ya san shi da wannan hali na ɗauke-ɗauke.
Na'am.
Daga baya ta bayyana ba shi ne ya ɗauka ba. Ina matsayin rantsuwa ta?
To idan mutum ya rantse akan wani abu da yake zaton haka abun yake, sai ya bayyana ba haka ba ne, babu kafara akan wannan rantsuwa.
Mm. Mm. Na'am.
Tunda yana ɗauke-ɗauke, ko ƙila an ga ya shiga wuri, mafi girman zato dai shi ya ɗauka, sai kuma alamu duk sun nuna shi ne, sai daga baya bayyana ba shi ba ne, babu kafara a wannan rantsuwa.
Eh. Mm. Mm.
Saboda haka rantsuwan da ake mata kafara shine rantsuwan da wallahi zan yi abu kaza ko wallahi ba zan yi ba. To irin wannan rantsuwan in ka ce wallahi za ka yi sai ba ka yi ba, za ka yi kafara. Wallahi ba zan yi ba kuma sai ka yi, za ka yi kafara.
Na'am.
Saboda Qur'ani yana cewa la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratuhu id'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna alaykum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba.
Mm.
Wato Allah baya kama ku da yashashiyar rantsuwa. Irin wannan mutum ya saba ce eh wallahi, a'a wallahi.
Mm.
Irin wannan al'adan wasu ne, kawai mutanen abun nan Sudan za ga abu kaɗan rantsuwa, haka mutanen Sokoto.
Mm. Mm. Haka dai.
To irin wannan Allah bai zai kawo mutum da irin wannan yawan rantsuwa ba.
Haka dai. Mm.
Amma rantsuwan da ka kulla a zuciyanka ka ce wallahi sai na yi kaza ko wallahi ba zan yi ba, to wannan wajibi ne ka yi abin da ka ce za ka yi ko ka bar abin da ka ce ba za ka bari ba. Matuƙan yin wannan abun ba sabon Allah ba ne. Shi yasa manzo Allah ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi.
Mm.
Wanda yayi bakance zai yi wa Allah da'a yayi, wanda kuma yayi wa Allah bakance zai saba masa kar ya sabe shi. To idan ka rantse za ka yi abu sai baka yi ba, ko ka rantse ba za ka yi ba sai ka yi, to za ka yi kafara ne.
Mm. Na'am.
Ko ka ciyar da miskinai 10 mafi tsakiyan abincin da tsakatsakin abincin da kuke ci, ko ka musu tufafi.
Mm.
Idan namiji ne doguwar riga ta isa don ta ishe shi sallah, mace kuma doguwar riga da hijabi, mutum 10. Ko kuma ka yi azumi, ko ka ainihin abun nan ka yanta bawa ko baiwa. To idan baka samu daman wa'annan din ma, faman lan yajid fa siyamu thalathati ayyamin, in baka samu ba sai ka yi azumi 3. A sai aka fara rantsuwa ba azumi 3 sai an rasa kuɗin ciyarwa ko tufatarwa ko yanta bawa.
Na'am.
To kaga wannan rantsuwan da aka kulla ta kenan. Kuma idan ka rantse ka ce ba za ka yi abu ba sai kaga ka yin shi yafi alkhairi, to kai din.
Na'am.
Ko zan yi rashin yin shi yafi alkhairi, to kar ka yin kai kafara din yafi. Don manzo Allah sama ya ce wallahi la alifu ala yaminin fa ara ghayraha khayra minha illa kaffartu an yamini wa ataitu allazi huwa khair.
Mm.
Yace wallahi ba zan rantse akan wani abu cewa zan yi shi ko ba zan yi shi ba sai na ga saɓanin rantsuwan na shi yafi alkhairi, face na yi kafara kuma na yi abun da yafi alkhairi ɗin.
Na'am. Mm. Allah.
Kaga lada kan lada, ka aiki alkhairi kuma ga ladan kafara.
Mm. Sosai.
To mutum sai wannan.
Mm.
Amma ka rantse akan wani abu da kake zaton haka ne, kamar mutum ya hango akuya ne sai ce wallahi ga kare, shi a zatonsa kare ne, wallahi ga kare, sai da aka zo sai aka ga akuya ne, ba kafara.
Mm. Mm.
Wani yana sace-sace ya shiga gidanka ya fita, kai ka zo baka ga wani abun naka ba, ce wallahi wani ne ya ɗauka, sai kuma ya bayyana aka samu akasi ba shi bane, babu kafara, don ka rantse ne a mafi zaton da kake yi.
Mm. Mm. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Daga Fatima Gombe ta ce assalamu alaikum malam, iyaye na sun muna aure da wanda ba na so, da ya fahimci ba na son shi sai ya sake ni, ya ce na je na auri wanda nake so, kuma bai taɓa saduwa da ni ba, zan yi idda?
Za ki mana inda kun tare.
Mm.
In kin tare kun shiga ɗaki kun rufe ko kun sake labule, to akwai idda. Wannan shi ake cewa irkha'us sutur, akwai babinsa a cikin Muwatta Malik.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka abinda sai na Umar suka yi hukunci shine duk mutumin da ya shiga ɗaki da matarsa da ya ɗaura wa aure har suka sake labule, to ko da bai sadu da ita ba matar za ta yi idda.
Mm. Mm.
Sadaki ne in ta ce bai sadu da ni ba, shi ma ce haka, haƙƙinta ne za a iya ba ta rabi, ba ta cinye sadaki duka ba.
Mm.
Amma abin da ya shafi idda haƙƙin Allah, to sai ta yi wannan idda ɗin ko da ba su sadu ba. Saboda haka in mai al'ada ne za ta yi jini 3, saboda wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Na'am. Mm.
Matan da aka sake za su yi jini 3 ko tsarki 3 ba tare da sun yi aure ba.
Na'am.
Idan kuma wanda bata fara al'ada ba ne, wata 3 za ta yi kafin ta yi aure, saboda wallahi ya izna min al-mahidi min nisaikum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lan yahinna.
Na'am. Na'am. Wanda
Matan da ta daina al'ada wata 3 ne iddanta, wanda bata fara yi ba aka sake ta wata 3 ne ita ma iddanta.
Na'am.
Mai ciki kuma ta sauke ciki. To wannan kuma tunda ta ce ba su sadu ba, kaga ba maganan ciki, to za ta je ta yi idda ko da watanni in ba ta al'ada, ko da kuma al'ada jini 3 idan tana al'ada.
Eh, haka dai. Na'am. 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 Daga Dabo Aliyu ya ce assalamu alaikum malam, yaya ake fitar da zakar kayan abincin noman rani kuma wa ya kamata a baiwa? Shin za a iya ba wanda ba musulmi ba?
Wannan hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi ma saqati sama'ul ushru wa fi ma suqiya bin nadhi nusful ushri, nisful ushri.
Mm. Na'am.
Duk abun da sama ne ta shayar da shi to ana kasa 10 a bada kashi 1.
Mm.
Abun da kuma yayyafa ruwan aka yi ko jawo ruwan aka yi, to shi kuma za a bada rabin ushuri, wato shine a kasa 20 a bada kashi 1.
Na'am.
Saboda haka noman rani mutumin da shi ya jawo ruwa da kansa to zai kasa 20 ne ba da kashi 1.
Na'am.
Amma in sha da kwaɓe ya yi, shine alba'alu ake cewa ba'alu, ruwa ne ya taru da damuna da ya janye sai ka zo kai shuka har ka gama amfanin gonan ka ya nuna baka zo ka yi bayi ba, to shi hukuncinsa ɗaya da na me Da na damuna.
Mm. Mm.
Za ka kasa 10 ka ba da kashi idan baka sha wahalar shayarwa ba.
Na'am. Mm.
Amma mutumin da ya sha wahalar shayarwa, ya zo ya yi jadawali a gonansa, ya yi abin nan rami inda ruwa ya dinga turo ruwa daga wani wuri, ko ya ɗebo ruwa yana zubawa, ko ya zo ya famfuna zai sake ruwa daga bohol ɗinsa ya jiƙa gonan gaba ɗaya, to wannan zai kasa 20 ne ya ba da kashi ɗaya.
Mm. Mm. Eh, eh. Mm. Mm. Na'am.
Haka ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Shine tambayar ta gaba yake cewa to ya za a fidda za a ba wanda ba musulmi ba?
Zakka?
Eh.
To Allah ta'ala ya faɗi wayanda ake bawa zakka, kuma ya a cikin wanda ya lissafa hadda waɗanda ba musulmi ba wanda ake rarrashin zuciyansu, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wa bunnan wal masakin innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal gharimin wa abunnan wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi faridatan min Allah.
Mm. Mm. Wal amilina biha. Na'am.
Wato sadaka ana ba faƙirai da miskinai da masu aiki akan zakkan da kuma waɗanda ake rarrashin dukiyarsu, kafurai kenan, mu'allafatu qulubuhum, an ba su ana ga su shiga musulunci za a ba su.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Sannan da waɗanda ake bi bashi, da waɗanda suke yanta bayi, da waɗanda za su tafi jihadi fi sabilillah.
Mm.
To mutum takwas Allah ya lissafa, daga ciki akwai al-mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ake rarrashin zukatansu don su cire ainihin abin nan, don su ƙarfafa addinin su, musuluncin su, ko kuma su shigo musulunci da sababin ba su zakka.
Mm.
To amma daga baya tafiya na tafiya da musulunci ya ƙarfi, sai na Umar sai ya ce saqata nasibu mu'allafati qulubuhum.
Na'am. Na'am.
Ya ce yanzu musulunci ya yi ƙarfi, ba za a ba kafurai zakka ba, saboda dama ana rarrashin su shiga ne don musulunci ya ƙarfi.
Na'am.
Ya ce yanzu musulunci sun ƙarfi, ya yi ƙarfi. Amma duk da haka wasu sabon suna ga za a iya bayarwa. Idan mutum yana ganin akwai wani kafuri ko yaronsa ko maƙwabcinsa wanda ba musulmi ba, yana ga in ya bashi zakka zai shiga musulunci, zai ƙara fahimta addinin musulunci, to idan ya bashi ba za a ce zakkansa ba ta yi ba, tunda nasi ne na Alƙur'ani.
Na'am.
Saboda haka kenan waɗanda ake ba ba wai kafurai ne mutlaƙan ba, a'a, waɗanda ake tunanin zakkan za ta rarrashe su su yi imani su ake bawa, ba kowa da kowa ba, ba mai kangarewa ba, ba wanda zai amfani da wannan zakkan ya sayi makami ya zo ya yaƙe ka ba, ba za ka bashi zakka ba.
Eh. Na'am. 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 Daga Abdulaziz ya ce assalamu alaikum malam, menene fidda'u, menene matsayinsa? Na gode.
To fidda'u wani abu ne wanda bai da hujja a Ƙur'ani ko hadisi.
Na'am.
Abin da mutane suke cewa fidda'u shine idan wato mutum ya rasu, wai akwai wasu abubuwa da za a karanta don a fanshe shi daga wutar jahannama.
Na'am. To.
Shine suka ce akwai la ilaha illallahu sau 70,000.
To.
La ilaha illallah sau 70,000. Akwai ko kuma a karanta ƙul huwallahu ko 5,000 ne ko 500 na manta.
Na'am.
Haka dai wasu adadi na wasu wurji ko zikiri, wai in an yi haka to ka fanshe shi daga wutar jahannama.
Eh.
Wannan babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi.
Mm-mm.
Sannan kuma wa ya gaya maka ɗan wuta ne da zaka ce zaka masa fidda'u, zaka fanso shi?
Lallai kam, balle a fanshe shi.
Wa ya gaya maka? Ai abu ne na gaibu. Ko da yana sabon Allah, kana da tabbacin Allah bai gafarta masa ba? So da haka wannan babu shi a Ƙur'ani ko hadisi, bidi'a ne a addinin musulunci.
Na'am.
Abin da ya kamata in mutum ya rasu ai ta addu'a Allah ya gafarta masa, ya masa rahama, ya sa aljanna ita ce makomarsa.
Na'am.
Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa ud'u li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Idan aka binne mutum zai ce ku yi wa dan uwanku addu'a domin yanzu ana ainihin tambayansa.
Mm. Mm-mm.
Haka nan a wurin sallah ana masa addu'a, idza sallaitum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. In kuna yi wa mamaci sallah ku tsarkake masa addu'a, ku yi masa addu'a. Mamaci yana buƙatar me? Yana buƙatar addu'a.
Mm.
To amma a zo a yi wani adadi a ce wai an fanso shi daga wuta, wannan bidi'a ne a addinin musulunci.
Na'am.
Babu aya babu hadisi a kansa.
Allah ya saka alheri.
Allah ya sauka. Amin.
Daga Habibu Jalingo ya ce malam, don Allah a jawo hankalin al'umma wajen muhimmancin riƙe marayu. Akwai wani abokinmu Allah ya yi mishi rasuwa, ya bar mata da yara uku. Na cewa abokanmu duk wata mu dinga cire 3,000 cikin albashinmu muna taimakawa marayu da na abinci da biyan kuɗin makaranta. Wallahi sun ƙi. Ka ji kiran da yake.
To taimaka marayu abu ne mai kyau, don manzala sallallahu alaihi ya ce ana wa kafilul yatim fil jannati haka.
Mm.
Ni da mai renon maraya haka muke a aljanna. Saboda haka aljannan ka tana kusa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maraya abun tausayi ne, yasa manzon Allah ya umarni a shafi kan maraya, a ji tausayinsa, kar a zalunce shi, kada a bar masa gado ka zo ka cinye gado.
Mm. Allah.
Ya ce Allah ta ce innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk mai zaluntar maraya yana cin dukiyansa, yana cin wutar jahannama ne a cikinsa, kuma zai shiga cikin wutar wato ainihin jahannama mai buruwa. Saboda haka maraya abun a tausaya masa ne.
Na'am.
Wannan abun da kake son a yi lalle aikin alkhairi ne na a dinga ba da taimako, ana taimakawa ainihin wato marayu. Kuma kai ma idan ka taimaki dan uwanka, Allah zai taimake ka.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matukan bawa yana taimakon wato dan uwansa. In dai kana taimakon dan uwanka, to Ubangiji subhanahu wataala zai taimake ka. Sannan wani hadisin man naffasa, ko a wannan hadisi ne dai, man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda yake yaye wani mutum bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin cikin lahira.
Na'am.
Saboda haka mutane ya kamata su san wato maganan taimako. A wasu ƙasashen an ci gaba, ya zame musu ɗabi'a da jiki, ya zama jini da tsoka taimakawa bayan Allah. Mu ne a wurinmu har yanzu ake baya baya dangane da wannan.
Wallahi kuwa.
Saboda haka maraya in ka taimake shi, kai ma Ubangiji ta'ala zai taimake ka.
Allah.
Kuma kai ma zai iya yiwa 'ya'yanka su zama marayu, ka mutu ka bar yara ƙanana, kai ma sai Allah ta'ala ya sa a tallafe su, a taimaka musu saboda albarkacin taimakon da kake yi.
Sosai. Ah, Allah ya saka alheri.
Na'am. Amin.
Daga Ibrahim Garangamawa ya ce assalamu alaikum malam, ina da ɗan uwa wanda ba musulmi ba, zan iya wakilta shi ya karɓa mini aure?
A'a, aure musulmi ne zai karɓe shi.
Na'am.
Duk da cewa wakilci yana da sauƙi akan walici. Mace ita abin nan ba ta aurar da kanta, namiji zai iya karɓa, zai iya wakilta wani, amma baya kamata ka wakilta wanda ba musulmi ba ka ce je ya karɓa maka aure. Tun daga musulmi akwai su, ba babu ba. In kuma babu ma, kai ka je ka karɓa da kanka, shi yafi alkhairi.
Na'am. Daga Abubakar Gombi, assalamu alaikum malam, zan iya ciyar da dabbobi na dusar giya?
In ka same ta available, wato ka same ta ba tare da zuwa kai ka siya ba, ko sayan ta ɗin ba zai ƙarfafa wato gidan giyan su samu jari su ci gaba da yin giya ba, za ka ba wa dabbar ka, domin Allah bai haramta wa dabba cin dusan giya ba. Saboda haka idan ka same ta ba tare da ta hanyar da zai ƙarfafa sai da giyan ba ko ya ƙara wa kamfanin giyan jari ba, za ka iya ba wa dabbar ka. Kuma ba kai za ka je gidan giyan ka saya ba, za ka iya ba wa dabban ka ta ci, ba matsala ba ne. Amma in ya zama na kai da kanka ne za ka je ka saya, a ganka a gidan giya, ai ba kowa ne zai yadda sayan dusa ka je yi ba, wai zai ɗauka ka je shan giya ne.
Haka dai.
A shari'ar musulunci kuma ba a yadda ka kai kanka inda za a tuhume ka.
Haka dai.
Ya zo a hadisi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yuqi anna nafsahu mawqi'at tuham. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kar ya je ya jefa kansa inda za a tuhumce shi, ya kiyaye.
Na'am.
Sannan kuma sai na Ali yana cewa iyyaka wa ma yasbiqu ila alqulubi inkaruhu wa in kana laka fihi uzrun wa rubba sami'in nukran la tastati'u an tusmi'ahu uzra. Ka shedinka da ainihin abun da za ka yi shi a maka inkarinsa, a ce ba ka yi daidai ba ko da kana da uzuri. Don ba duk wanda ya ga kayi wannan abun ne za ka iya gaya masa uzurinka ba. Wanda duk wanda ya ganka a gidan giya ne za ka gaya wa ka je sayan dusa.
Na'am.
Wani zai ce wani yana shan giya ne kawai, to bai halatta ba.
Haka dai.
Haka nan idan sayan dusan nan zai ƙarfafa gidan giyan su dinga yin, su samu riba sosai har su ƙarfafa wajen dafa giya, to wannan ma in kai haka ka taimakawa ainihin gidan giya din, kuma taimako ne akan barna. Ubangiji ta'ala ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan da'a da tsoron Allah, kar ku yi taimakekeniya akan abun da yake sabon Allah da wuce gona da iri. To sai mutum ya kaffa kaffa wajen maganar dusan giya dangane da dabbansa.
Na'am. Haka. Na'am. To malam, Allah ya saka alheri, za mu je hutun rabin lokaci. Jama'a masu sauraro da kallon mu, muna tare da Malam Abubakar Muktar yana amsa tambayoyin nan dai da kuka ainihin turo daga nan gidan talabijin na Wisal. A halin yanzu kuma insha Allahu za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo.